Allah ya mana gafara, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Akwai da yawa masu ciyarwa lokacin Ramadana mai albarka. Wasu na yin abinci haka, wani na yin ɗan kunu, wani koko, wani ƙosai, gwargwadon dai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore wa bawa. Ya kamata wanda suke ciyar wannan saboda girman Allah su ma su ɗan ji abin da Allah ya yi musu tanadi, balle kuma cikin watan Ramadan. Kuma jama'ar musulmi, ina ganin menene zai sa bayan azumi ma ya wuce ba za mu dinga yin ayyukan alkhairin da muka saba muna yi cikin azumi ba? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Akwai inda Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin suratul Ali Imran yake gaya mana: alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ko masu ciyarwa, wannan Allah ya yabi waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don girman Allah. Wani ya a ɓoye, wani ya a fili, wani ya bayar da yawa, kuma in an taɓa shi ya yi haƙuri, ya yi rangwame ga wanda ya zalunce shi. To Allah yana son masu kyautatawa. Wato nan sai Allah ya haɗa mai ciyarwa da mai haƙuri da mai yafewa waje guda. Sai Allah ya ce ina son ku. Akwai kuma inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗi kamar da muke karatun cikin suratul munafiqin ko wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an yati ahadakum al-maut. Ku ciyar kafin mutuwa ta zakewa ɗayan ku. Sai ya ga mutuwa ta zo ya ce ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka ɗan yi min jinkiri mana in dawo in yadda in yi sadaka ne aiki mai kyau in zama daga cikin mutanenka na gari. Sam ba za ka dawo ba. Ara'aita allazi yukazzibu bid-dini fa dhalika alladhi mai wala yahuddu ala ta'amin. To shi kenan. To kaga nan Allah Tabaraka wa Ta'ala sai nuna wa duniya gaba ɗaya ai hattara. Abdullahi ɗan Amr ɗan Asin, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad, ya ce masa ya ma'aikin Allah, ayyul Islami khairan? A cikin addinin musulunci ina so in san alkhairin da ke cikin kowane irin abu na addinin musulunci, mafi alkhairi cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce masa tud'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wata qara'us salama, in ka zo wajen yan uwan ka ce jama'a salamu alaikum, jama'a salamu alaikum, jama'a salamu alaikum. An gane? Ka ciyar da abinci kuma kai sallama. Alaman arafta wa man lam ta'rif, ba sai ka san mutumin ba, ka san shi ba ka san shi ba, a'a, yi sallama. Yin sallama sunna ne, dawo da sallamar wajibi ne. Idan mutum ya yi maka sallama baka dawo da ita ba, sai mala'iku su amsa maka, Allah kuma ya fushi da kai. In amma sallama ka amsa. Amma idan wanda ba musulmi ba ya ce salamu alaikum, sai ka ce wa alaika. An gane? Eh, wa alaika, shikenan. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim, Imam Nasa'i sun ruwaito wannan hadisi. Abu Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce ya Rasulullahi, wallahi in na ganka sai zuciyata ta ringa min daɗi. To kaga shi kenan ma idan mun gan shi muwa. To shi su kenan yan cikin gida ba su ƙoshi da ganin manzon Allah ba. Ya ce wallahi Rasulullahi, in na ganka sai in ji zuciyata ta yi mun sanyi, ta daɗi, ido na ya nutsu, sai in ji ba wani abu da yake damu na ya Rasulullahi, ba ni labari komai. Sai annabi ya ce kullu shay'in khuliqa min al-ma'i, komai da gani an yi shi ne daga ruwa. Ya ce ya Rasulullahi, ba ni labari bi shay'in idza amiltuhu dakhaltu al-janna. Ka fa ji ba, gashi da garanti a gaban annabi, amma ya ce ya Rasulullahi, Gaya min abin da in na yi zan shiga aljanna. Sai Annabi ya ce masa, ka ciyar da abinci, Aba Huraira. In ka ga yan uwanka ka yi musu sallama. Wasilil arhama, ka sadar da zumunta, yan uwanka ko yan uwan babanka ko yan uwan yan uwanka. Wa salli bil laili wan nasu niyamu, kai sallah da daddare mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salamin, za ka shiga aljanna da aminci. Wato ita sallah ta dare ko raka'a biyu aka yi, jama'a, ya isa. Allah yana ba da lada mai yawa ga ɗan ƙanƙanin aikin da aka yi don shi. Baya so ka yi da yawa, in an kwan biyu ka kasa. A'a, ɗauki abin da kaga za ka iya. Farilla ne dole sai ka yi, amma sunna, mustahabi, ka yi a hankali gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore ma. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi dan Amr, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi ya ce, ubudur Rahman, ku bauta wa Allah. Wannan hadisai, yan uwa, ana magana ne ga mai ciyar da abinci. Kar ka ce sai ka yi tukunya guda ko daro guda ka ji. A'a, ba haka ba. Idan ka ci ko da 2 bisa 3, ka fara jin daɗin abincin, wani ya zo ya tsuguna yana jira, to yi ƙoƙari mai kamar kai ma ka ciyar. Kai, ba ma wannan ba, loma ɗaya, za mu zo karatun. Loma ɗaya idan ka bayar, sai Allah ya rene ta ta zama kamar girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu kwan na ganin anya malam bai kai 100,000 na Dala ba ko Goron Dutse, saboda ya kewaye Madina ne. Ai dutsen Uhudu ya fi girman Dala da Goron Dutse fiye da 100,000 ko ma kila miliyan. Idan kana gindin, in ka ɗauki ba za a ga ƙarshensa ba. To loma guda ɗaya in ka ciyar, Allah sai ya rene ta. Amma a yi da kyakkyawan niyya. Allah kai mu zo kuma dan mun tsuguna jira, ce kai almajirin nan kuma kwa gajiya ne. To kai ba ka gajiya kai ma? Me yasa ka fito waje kana ci? A'a, kar a yi wa amma sa'ila, kar kai ma almajiri tsawa. Wallahi wani ba almajiri ba ne, wani ne daga cikin irin bayin Allah, turo shi aka yi dan a ji me za ka yi, a ji me za ka yi, kuma a ji me za ka ce. Ina fata don Allah mutane su gane wannan. Annabi ya ce ka ciyar da abinci, Aba Huraira, ka bayyana sallama, tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna da amincin Allah. Imam Turmuzi ya rawaito wannan hadisi. Aba Huraira, Allah ya kara masa, Abdullahi dan Amr ya kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Akwai wani gurin zama a gidan aljanna, wani guri ne kamar na manyan mutane a nan duniya da suke yi, suna kallon kowa. To ita wannan gurfa, in kana waje kana kallon ciki, in kana ciki kana kallon waje, ba munafuka ba irin ta yanzu, kana ciki kana kallon kowa, su ba sa ganin ka. Annabi ya ce, ƙala Abu Malik al-Ash'ari, sai wani Abu Malik al-Ash'ari ya ce, liman hiya ya Rasulullah? Wani sahabin Annabi ne ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan gurfa ta gurin zama ta waye? Ga wa Allah ya tanadinta? Annabi ya ce, liman atabal kalama, ga wanda ya daɗi zance mai daɗi. Wato duk inda ka zauna bakinka raɗau da aiki da alheri. Duk inda ka zauna bakinka raɗau da alheri. Duk inda ka zauna da an ce ɗazu aka ce kaza da kaza, sai wani cewa ya faɗa, cewa ne ce a'a na yi. Amma a yi magana cewa ya faɗa, cewa ne ce ka rabu da shi, to abu ya ɓaci maka. Sai ka yi ƙoƙari ka gyara halinka. Liman atabal kalama wa at'ama ta'ama, ka kai zance mai daɗi kuma ka ciyar da abinci, wa bata qa'iman wan nasu niyamu, ka kwana kana ƙiyamul laili, mutane suna bacci, Allah zai sanya ka cikin gidan aljanna. Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, Ya ƙara cewa ku ciyar da abinci, ku yi sallama, Allah zai muku baiwar mazauni, na waje na kallon na ciki, na ciki yana kallon na waje. Akwai bawan Allah Hamzata ɗan Suhaibin, daga mahaifinsa, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Umar ɗan Suhaibin ya ce fika sarfin fi ya ce kana yawan ta'adin abinci, kana yawan ta'adin abinci. Sai ya ce ni? Ya ce eh. Ya ce yanzu ma wato abincin da nake bayarwa ma har ta'adi nake yi? Ya ce kana ta'adin abinci. Ya ce to ni sami'tu Rasulullahi, na ji Annabi Muhammad yana cewa khiyarikum, fiyayyanku, man ad'ama ta'am. Wani sahabi ne, wani ya ce ma wani kai sa kake yawan ɓannan abinci kana ta ba mutane? Sai ya ce a ai ba ɓanna nake ba, ai Annabi ne na ji ya ce mafificinku wanda ya ciyar da abinci. Saboda kuma duk fa gidan da ake ciyar da abinci, gidan baya mutuwa. A ko mai gidan ya mutu sai wani ya yi gado. A duk inda ake ci da abinci ba gida baya mutuwa. Aba Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alkafaratu, kafara, id'amu ta'am, ciyar da abinci, wai ifsha'u salam, da bayyana sallama. Waɗannan uku ba sahabban nan suna ta maimaitawa jama'a, ciyar da abinci ba da yin sallama. Ba wai ka zo ka ce sannun ku, kai ma ka ce sannu a kogwa, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, lada 10. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa alaikum assalam wa rahmatullahi, lada 20. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alaikum, lada 30. Kuma za a haɗa hannu, a haɗa hannu haka, a riƙe sosai, ba gefe ba, a'a, a riƙe hannun sosai, ba za ku rabu ba. Da ina ma za ku yi Annabi salati in ka riƙe hannun, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ba za ku rabu ba sai Allah ya gafarta muku. An gane? Ba za ku rabu hannun ba, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi muku gafara. Abdullahi dan Salam, Allah ya kara mar yadda, ya ce awwal ma qadima Rasulullahi ila al-Madinati, farkon zuwan manzon Allah Madina, in ji Abdullahi dan Salam, farkon zuwan Annabi Muhammadu Madina, in jafalan nasu ilai, sai mutane suke ci kan wajen manzon Allah, daga Annabi ya ƙara su ga Annabi ya iso. Ya ce fa kuntu mimman ja'ahu, ina daga cikin wanda na zo na leƙa. Abdullahi dan Salam babban malami ne a cikin Nasara, babban malami na alfahari. Ya karanta Attaura, ya duba, ya ga kamannin Annabi Muhammad. To da ran da Annabi ya shigo Madina, shi ma ya zo. Ka san abin da ya ce? Ya ce fa kuntu mimman ja, ina daga cikin wanda ya zo, ni ma ya gurin. Falan ma ta'ammaltu wajhahu, ce da na leƙa na kalli fuskar Annabi Muhammad, sai na san wannan ba fuskar maƙaryaci ba ne. Kallon Annabi kawai yayi, shi wannan ba maƙaryaci ba ne. Ya ce awwalu ma sami'tu min kalamihi, farkon abin da na ji daga zancen Annabi Muhammad, ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku bayyana sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili, ku yi sallah da daddare, wan nasu niyamu, mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna cikin aminci. Wato za ku shiga aljanna da aminci. Imam Turmudi ya rawaito wannan hadisi. To ya za a yi? Ga fa abin da wannan bawan Allah, babban malami kafin ya musulunta, da ya musulunta kuma ya zama babban malami, babban sahabi wanda Annabi yake alfahari da su, har Alƙur'ani in ya ce, in yayi magana sai an kama misalinsa, a ce Abdullahi dan Salam, Abdullahi dan Salam. Allah ya ba mu albarkacin su. Jabir, Allah ya kara mana yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min mujibatir rahmat, Yana daga abin da Allah zai wajabta ma rahama. Yana daga abin da Allah zai wajabta maka rahama, id'amul muslimul miskin, ka samu wani miskini ka bashi abinci ya ci. Ina ganin mutane suna yawo a daidaita sahu, a bayan babur, a keke, suna kulle abinci a cikin leda, da shinkafa da nama da ɗan ruwa da ɗan lemo, suna bi. Wannan idan mutum ya ga abin da Allah zai masa sai ya ƙara. Amma shaidan ana cewa an sallah, an ga wata sallah, sai shaidan ya ce ba an gafarta maka ba, ka daina. Ku suna ne ko kai ne kake kai ko ni ne. Kuma wannan lafiyar da muke raka a goma, wallahi wani idan azumi ya kare da kyar zai huɗu. Shedan ya to an kwance shedanu duk sun zuba maka kasala, amma yanzu babu su, shi sa kake cikin nishaɗi. Ga azumin kana jin yunwar amma bata dame ka ba. Ga kishirwar, ina jin ana hira da wani ɗan wasa, wani ɗan tsere ne, ake ce masa yaya ga ana azumi baka sha azumi ba? Ya ce wallahi na fi jin daɗi ma yanzu. Ya ce shi ya fi jin daɗin gudun ma yanzu da baya da yake azumin. Wani kuma ya sha azumin aka cinye su. Babun ba tsilahu, ba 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 babun ba tsilahu. Allah kiyaye. Eh, kaga duhu kan duhu kenan. Eh, ka rabu da Allah, shi kuma shaitan nan ya rabu da kai. Ya ce maka inni bari'un minka. Na sa ka sha azumi da gangan saboda za ka yi wasa. Saboda haka ka ga na yi nan, kai ma ka yi nan. Allah ya kiyaye. To yana daga cikin abin da Allah yake wajabta wa bawa rahama, id'amul muslimul miskin, ka ciyar da miskini abinci. Ina daga cikin abin da Allah yake bawa gafara, id'amul muslimus shagaban, shine dai wanda yake mayunwaci. Ina kai daga kallonsa ka san yunwa yake. Eh, daga kallonsa ka san yunwa yake. Shi yasa muke ta faɗa, to Allah a daina bin almajirai a guje ana kama su. Wallahi wani idan ka kuskura ka taba shi, wallahi yanzu Allah zai fushi. Wallahi dan baka san me ya fito da shi ba, ba sani ba. In ba za a yi ba, ko sawa aka yi ka kama, ce kai me kuke a nan wajen? To maza shikenan, ai fi ma sauƙi. Ko kuwa? Maza kai inda naira 100 ma ɗauki ba suka ce su raba, maza kowa gida. Ai ya fi ma sauƙi ka bi shi a guje, ya faɗi, ya kifa, ya ji ciwo, wani ya fasa haƙora, a ɗauke shi a jefa a mota. A'a, a'a, a'a. Ba malamin addini da zai halatta maka wannan. Wallahi in ka taɓo Allah akan wani, wallahi in ya fushi sai ya shafi wani. Saboda wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ita fitina in ta taso ba wanda ya jawo take samu ba, ba shi kadai ba, tana bi ta kan wanda ma ba ruwansa. Allah ya mana albarka. A Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allaha la yurabbi li ahadikum at-tamrata wal luqmata. Allah yana renon loma guda ɗaya da dabino guda ɗaya wanda ka ba da sadaka. Dabino ƙwaya ɗaya ka ce ungo, sauran loma ɗaya ka ce kai zo, loma ɗaya ce ta rage, zo, ya share ya danna a bakinsa, ya ce Allah ya biya. Allah yana renon wannan loma, Allah yana renon wannan dabino, kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan doki. Ɗan doki ya haihu, ya sunan ta matan doki? Godiya? A, ba godiya ba, ta godiya karama ce ko? Na? Babban ɗan doki ko? Yawwa, in ta haihu, ai kaga kafin a jima ɗan ya tashi. To Allah idan ka ba da dabino ƙwaya ɗaya, wallahi yana renanta har sai ta dawo misal Uhud, kamar girman dutsen Uhud. Dan wannan dabino kar ka rena, Allah ba ya rena kaɗan. In kai da niyya baya renawa, in kai da yawa kai riya baya so. Ba da kaɗan mai albarka. Allah zai rene ta Yadda Allah, kamar yanayin girman dutsen Uhud. To, yan uwa, na san wani yanzu yana nan yana tunanin sahur ɗinsa watakila ba shi kaɗai zai ci ba yau, sai ya samu abokin ci. Annabi Ibrahim alaihi salam yana da al'ada, baya cin abinci shi kaɗai sai da bako. Annabi Ibrahim alaihi salam, rannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai samu bako ba. Annabi Ibrahim bai samu bako ba a rannan, sai wani Bayahude. Sai wani Bayahude, sai ya kirawo Bayahude ya ce, "Zo mu ci abinci." Sai ya ce, "To." Sai ya ce, "Ka ce bismillah." Sai ya ce, "An ƙi a faɗa, ba za a faɗa ba." Ana ji na? Al'adarsa, shi mutum ne mai son baƙi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To, in ya ga baƙo, to da baƙon za a ci abincin. To nan sai ba baƙo, sai wani Bayahude sai ce, "Zo mu ci abinci." Sai ce, "To." Ya sa hannu sai ce, "Tsaya, ka ce bismillah." Sai ce, "An ƙi a faɗa, ba a faɗa." Sai tashi tafiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Ibrahimu, shekara wajen 40 ina ba shi abinci bai taɓa kiran sunana ba. Dan za ka ba shi na yau sai ya kira ni? Tunda za ka ba shi dan Allah, ka ba shi." Annabi Ibrahim sai ce a kira shi. Sai mutum ya dawo. Ya ce, "To zo mu ci." Ya ce, "To." Da ya zauna ya ce, "Ba fa zan faɗa abin da ka gaya min ba." Sai ya ce, "A ba komai." Sai ya ce ma, sai ya ce, "Kai tsaya ma tukunna. Me yasa ba kai kira na ne ka ce in dawo mu ci?" Sai ya ce, "Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, kaji kaji abin da ya ce mu." Sai ya ce, "A, wannan ubangijin naka ai mai adalci ne. Kai kana tare da shi, ni ba na tare da shi, kuma har ya ce me yasa kai mun haka? A ashhadu an la ilaha illallah. Cewa ashhadu annaka rasulullah." Ya ce wannan ubangijin ai namu ne. Tunda har ya yabi wani akan ga masoyinsa. Ya ce wannan addinin naka mai kyau ne. Sai musulunta. To komai yana buƙatar haƙuri da nutsuwa da ladabi. To shine ya ce Abu Huraira ya ce inna Allah azza wa jalla, yawa ana shigar da mutum saboda loma ko dabino ƙwaya ɗaya, wanda hadisin sai da Aisha ko? To hadisin Abu Huraira shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana shigar da bawa bi luqmati khubzin, da guntuwar gurasa, guntuwan koko ce guntun biredi, kamar da kake gutsura ka tsoma a shayi ka sha. To wannan guntun biredin in ka bayar, wa qabdati tamri, in kuma ka danko dabino in yana da yawa ka miƙa, yadda mutum zai yi amfani da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai jin ƙai mutane guda uku saboda wannan gurasa. Na farko, matar da ta dafa, matar mai gida da ta dafa abinci, wa khadimul ladhi yunawilul miskin, da yaron gida da ya ce da almajiri ungo, ba fa mai gidan ba, a'a, yaron gida da ya ce ungo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi lam yansa hadmuna, wanda bai manta ma yaranmu na gida ba masu miƙawa, ya ba mai gida, ya ba matar gida da ta dafa, yaron da ya miƙa ma an bashi. Allah ya yi gafara ga waɗannan mutane. Annabi ya ce, Allah na gode maka. Manzo Allah mai godiya ne. Baka ga ina da wani yaro ba Bayahude? Akwai wani yaron sa Bayahude, yana aiki a gidan manzo Allah. Annabi ya ce, wannan yaron bai zo ba. Sai ya rasu, ai bai da lafiya. Sai ce, ku tashi mu je. Kai, malam, kaji, kaji likita. Khairu khalqillahi. Uban yaron Bayahude, shi ma yaron Bayahude, zuwa yake aiki a biya shi. Da ya je sai ya sami uban yaron. Kaga su Yahudawa ca suke da manzo Allah Abul Qasim.
Ya Abul Qasim, marhaba marhaba bi Abul Qasim. Wai ba za a ce masa Annabi Muhammadu ba, ai sai Abul Qasim, sai amar alkunya da ɗansa. Annabi sai ya zo na ce masa, ya jikinka? Sai shi a sauƙi. To sai manzo Allah ya lura wannan ciwon mutuwa zai a nan. Sai ce, kai, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Faɗi. Sai yaron sai wawa sai kalli ubansa, sai uban ya ce mar, ka bi abin da baban Kasim ya gaya ma, faɗi. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai mutu. Sai manzo Allah ya miƙe yana murmushi, ya ce, Allah, na gode ma da ka tserar da shi daga wuta a dalilina. Alhamdulillahi alladhi anqazahu min an-nar. Allah, na gode ma da ka tserar da shi daga wutar jahannama. Kaga wannan ko sallah ma bai ba. In kana neman tazarci, wannan shine tazarci. Allah, Allah, Allah mai iko. To Allah mu ma kai mana gafara, ka sa mu cika da imani, ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa bayan mu ta kyau saboda Annabi Muhammad. Abi Zar Gifari, Allah ya kara mar yadda, ya ce ta'abbada abidun min bani Isra'ila, wani mai ibada cikin Bani Isra'ila ya yi bauta fi sauma'atihi 60 aman, ya yi ibada shekara 60 yana kan hasumiya. Ka san haka suke hawa sama su zauna su ta ibada. Ba mu da wata arzu, sai ƙasa ta yi ruwa, damuna ta sauka, ciyawa ta yi koriya. Sai wannan mai ibada ya ce, a lau nazartu fa zakartu Allah, bari dai in sauka, gari ya yi daɗi, ciyawa ta yi koriya, in ambaci Allah in ƙara alkhairi. Sai ya sauka. Kuma hu ragifun aw ragifani, yana da biredi guda biyu ko guda ɗaya, biredi guda biyu ko biredi guda ɗaya. Yana sauka ba sai ga wata mace ba, sai ta yi mata taɗi, shi ma yi mata taɗi. A falam yazal, bai gushe ba yana mata magana, ita ma tana masa magana. Shaidan sai ya zo, sai ce, malam, me kake jira? Sai zina. Shekara 60 yana zinar, sai faɗi su ma a zo ta gaddara kuma sai faɗi ya suma. Fana zarar gadir, bayan ya suma sai ya sauka wajen wata ƙorama ta ruwa, ya sauri ya je ya wanka. Sai fara wanka. Ina wanka, wani almajiri sai ya zo wucewa, sai ya almajirin nuni cewa ɗauki wannan gurasa, ɗauki gurasa. Sai ya ɗauka. Ina ɗauka, almajirin ya tafi, sai wannan mutum ya mutu. Ashe ma ajalinsa ya ƙare, kwanansa ya ƙare. Fa wuzinat ibadatu 60 sana bi tilka ziniyati. Allah ya ce mala'iku, ku auna ibadar shekara 60 da laifin zina. Sai aka auna, ana aunawa sai laifin zina ya riski ya mamaye ibadar shekara 60. Sai Allah ya ce yana da ajiya a wajena, ku auna sadakar da ya yi ta biredin nan ko gurasar nan ma hasanatihi. Da aka ɗauko ladan sadaka ciyar wannan da ya yi, farajahat hasanatuhu fa ghufira lahu. Da aka ɗora akan sikeli, sai wannan sadaka ta rinjayi laifinsa, sai Allah ya ce na masa gafara. Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi. To yan uwa musulmi, ciyarwa fa tana da daɗi. Kai kuma kada ka zama ci ma zaune, sai dai a baka, sai dai a baka, sai dai a baka. A'a, kai ma ka yi ƙoƙari ka bayar. Me hikimar zakka? Ana ba da zakka ne don me? Ko a don kai ma ka fidda zakkar. A samu wanda mutane guda takwas ɗin nan, mutane takwas. Malam, na cikin su ne? Da Allah ka tsaya kai kaji. Ina ciki.
A tsaya mai. Ba an ce wal amilina alaiha ko masu raba ta ko? To, a dai gaskiyar magana, gaskiyar magana, da Allah in za a yi zakka a ba da ita wurin da ya cancanta. Idan an baka, kamar yanzu idan ka kawo min zakka, gaskiya bai kamata in riƙe ba. Ya kamata in nemi wanda ya cancanta in bashi. Kai watakila kana ganin ko soyayya ko kuwa na dace, a'a, ni kuma ya kamata in bayar inda ya dace sai Allah ya gode. Ina fatan mutane sun gane. To, Annabi sallallahu ta'ala, akwai bawan Allah Barra'u dan Azib, ya ce wani balarabe ya zo gurin Annabi Muhammad. Fakala ya ce, ya Rasulullah, allimni amalan yudkhiluni jannata, gaya min wani aikin da zan shiga aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka taƙaita magana, to amma ka ɗiyauta baiwa ko bawa. Fa in lam tu'i, to faɗimu ta'am ko ja'i, ka ciyar da abinci ko ka ciyar da mayunwaci. Wasu zama'ana, ka shayar da ruwa ga mai jin kishirwa, ka ba da ruwa ga mai jin kishirwa ya sha, Allah zai kai ka gidan aljanna. Ruwa. Abdullahi dan Amr, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man a'ama akhahu hatta yushbi'ahu, wanda ya ciyar da ɗan uwansa har ya ƙoshi, har ya tura kwanon, ya ce alhamdulillah. Wasaqahu min al-ma'i hatta yurwiyahu, ka ba shi ruwa, ya ce ai ya ishe ni, alhamdulillah. Ka ya sha, ya sha, ya ce alhamdulillah. Ba'adahu Allahu minan nari sab'a hanadiqa. Allah zai tserar da kai, ya raba ka da wutar jahannama tsawon shekara 500. Ba kamu ɗaya ko biyu ko a'a, ba mil 1 ba ko kilo 1, a'a, tsawon shekara 500. Ka ba ɗan uwanka abinci ya ci ya ƙoshi, ka ba shi ruwa ya sha ya ƙoshi, Allah zai maka wannan baiwa. Allah ya uwa, don Allah a dinga taimaka ma waɗanda ba su da shi. A yi haƙuri. Amma yanzu Allah dan Annabi, ka ɗebi yanzu kamar kayan abinci ka je ka ba wani mai ƙarfi ga mai mara ƙarfi maƙocinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi, ya Rasulullahi, kana ta magana masu kirki, ya Rasulullahi, yaya zan gane ni mutumin kirki ne? Sai Annabi ya ce, tambayi maƙotanka. Idan maƙotanka sun ce kai mutumin kirki ne, to kai mutumin kirki ne. Idan sun ce kai ba na kirki ba ne, to kai ba na kirkin ba ne. To, ya za a yi? Tambayi maƙota. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce mafificiyar sadaka an tushbi'a kabidan ja'ian, ka ciyar da hanta mai jin yunwa. Eh, akwai wanda in ka kalle shi ba bara yake ba, amma in ka kalli fuskarsa yana buƙatar abinci. To ko da akwai mai sayarwa, ce malam a miƙo abinci ne, zai ce maka eh, madalla, a bashi. Akwai kasan mai cewa allazi wahidin, akwai kuma mai a dawo lafiya. An gane? Akwai kuma mai zuru, sai dai ya zo ya zauna ya shiru. Shi baya cewa allazi wahidin, bai cewa a dawo lafiya. Shi ma mabukacin ne, a bashi. Wato da yawa Allah yana turo wasu bayinsa a sura irin waɗannan. Kai baka san shi ba, a'a, turo maka shi Allah yi. Kar ka yadda idan Allah ya ma sutura, kaga mutane, ka ce wai jama'a, wai ni kaɗai ne a unguwar ne? Kowa sai ta wannan, kowa sai ta wannan. A'a, kar ka ƙara, ka gode wa Allah. Akwai abin da za a ba su, to gode wa Allah. Ka roƙi Allah kada ya hana ka. Da mutum nawa ne, ko nawa ne, biyar ne, ko naira 100 100. Kai ma nan gwai canji Allah ba su 100 100. Ba da lafiya, Allah ya kiyaye. Ba ka san abin da Allah zai ma ba. Amma an ka kore su, babu kyau.
Ciyar da hanna, wato hanta mai jin kishirwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mar yadda, annabi ya ce ayyuma mu'minin ad'ama mu'minan ala ju'in, ina mumini da ya ciyar da mumini bisa yunwa, ad'amahu Allahu yawmal qiyamati min thimaril janna. Ranar alkiyama Allah zai ciyar da kai 'ya'yan itacen gidan aljanna. Wa ayyuma mu'minin saqa mu'minan, ina mumini wanda ya shayar da mumini ruwa ala zama'in, bisa kishirwa, saqahu Allahu yawmal qiyamati min rahiqil maktum. Wani abin sha ne a gidan aljanna me ke me ma ƙarshe kitabuhu misk, ba kamar giyar duniya ba, in ka buɗe yake ko sai wani ɗoyi ya fito. To wannan kitabuhu misk wani irin abin jin daɗi ne a gidan aljanna. Wa ayyuma muminin kasa muminin ala uran, ina mumini ko ala urin wanda ya tufatar da mumini yana da kaya tsirara, sai ka bashi mai kyau, kasahu Allahu yawmal qiyamati min hulalil janna. Ranar alƙiyama Allah zai baka, zai tufatar da kai adon aljanna. Da Allah jama'a, wanda ya gina da wata riga ko da ta ɗan dai manyanta, in dai akwai safiyoyi, a wanke ta, ka sa a leda, kana kan hanya kana tafiya, za ka ga wanda wannan da ka riƙe sabuwa ce kar a wajensa, a miƙa ma kai ma ga abin da Allah zai ma. An gane? Allah kai mana saboda albarka annabi Muhammad. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam kullum abin da annabi yake so ya ga al'ummarsa suna ta ci gaba, shi yasa yake ta alfahari da al'ummarsa yawan ta ranar kiyama. Dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusharun nasu yawmal qiyamati aqra, za a tashi mutane ranar alkiyama mafiya suna tsirara, ba mai tuba. Wajo ma ko wajo amma kanu qattu, ga kuma yunwa ba su taɓa jin irin ta ba. Wajo ma kanu qattu, ba su taɓa jin kishirwa irin wannan ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da mala'iku, man kasa lillahi azza wa jalla kasahu Allah azza wa jalla. Sai ayi shi na filin kiyama ka ce wa ya taɓa ba da tufa ya rufe tsiraicin wani? Wa ya taɓa ba da tufa ya rufe tsiraicin wani? Kasahu Allah azza wa jalla, shi ma yau Allah zai tufatar da shi. Wa man adama lillahi, wanda ya ciyar dan Allah, adamahu Allah, duk wanda ya ciyar yau Allah zai ciyar da shi. An ce abin da ake fara bayarwa a ranar kiyama hantar kifi, ita ake fara yi wa 'yan aljanna maraba. Wa man saqa lillahi azza wa jalla, wane ne wanda ya shayar dan girman Allah? Ko ka sa randa, ko ka sai irin fiya wata ɗin nan, ko ka sayi lemo ka bayar dai, ko kunu ka dai shayar, amma na maganar ruwa, saqahu Allah azza wa jalla, Allah zai shayar da kai ruwan alkausara. Wa man amila lillahi, duk wanda ya aiki dan Allah, aganahu Allah, Allah zai wadata shi. Wa man afa lillahi, wani ne ya cuce ka, wani ya ce wani Allah ai haƙuri, ai haƙuri dan Allah, ai haƙuri, ka ce shikenan ba komai, to shikenan a afahu Allah, kai ma nan Allah zai ce kai ma na yi haƙuri da kai ta ba aljanna. Ka ma manta, ka manta haƙurin da kai da wani, to amma ka san da an taba ka sai shi rage ce zabga mai ima kutuko ko kuma da kuce mara hanci yanzu ne sai ka kaya ka kaya shi sai kira ɗan sanda kuma sai ce kama su. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, barka ji wannan, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamati, haƙiƙa Allah azza wa jalla zai faɗa ranar alƙiyama ya ce da bawa, wataƙila bayin Kar ka ga wai yawan taron filin alkiyama, a Allah ai ayyamun rabbi ne, ai ba kwanakin duniya ba ne. Irin wancan kwanakin ka alfi sanatin, shekara 1000 ne, ko ma 50,000 sana, shekara 50,000. Allah ne bai ke magana. Yanzu tashar rediyo guda ɗaya, tashar rediyo ɗaya daga Germany, daga America, amma kurtu biliyan ko triliyan mana suna miliyan mutum ɗaya. A to ya kuma Ubangiji dan gara ana maka misali, kar ka je ka ƙaryata. Dan maza Sayyidina Ali ya ce ku dinga yi wa mutane magana gwargwadon yadda za su ɗauka, kar wani ya je ya ƙaryata Allah da manzo Allah. To Allah zai ce, "Ibn Adam, ya kai bawa na, maridtu falam tu'idni, bawa na, na yi rashin lafiya, baka gaishe ni ba." Ko da ya ce, "Ya Ubangiji, Rabbi, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya zan gaishe ka, kai ne rabbul alamin?" Sai Allah ya ce, "Amma alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udu? Ai bawa na wane ya yi rashin lafiya, baka gaishe shi ba." Ashe gaida mara lafiyan ma arziki ne jama'a. Ka je wurin mara lafiya ka roƙe shi ma ya maka addu'a. Na yi rashin lafiya, Allah, yaya Ubangiji za ka yi rashin lafiya? Allah ce bawa na wane ya yi rashin lafiya, da ka gaishe shi da ka same ni a wajensa, wato da ka samu ladan. Ya ibn Adama, istat'amtuka, na nemi ka ciyar da ni, falam tut'imni, baka ciyar da ni ba. Sai ce, "Ya Rabbi, kaifa at'imuka, yaya zan ciyar da kai ya Allah? Wa anta rabbil alamin, kai ne ubangijin talikai." Sai ce, "Amma alimta, baka sani ba, bawa na wane ya nemi ka ciyar da shi amma baka ba shi ba. Amma alimta law at'amtahu, baka sani ba, da ka ciyar da shi, lawajadta zalika indi, da ka samu alkhairin yau a nan. Ya ibn Adama, istasqaituka falam tasqini, na nemi ka shayar da ni baka shayar da ni ba." Ya ce, "Rabbi, ya Ubangiji, kaifa asqika, yaya zan baka ruwa ya Allah? Wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talikai." Allah ce, "Istasqaka abdi fulanu, bawa na wane ya nemi ka shayar da shi baka shayar da shi ba. Amma alimta, baka sani ba, da ka shayar da shi da ka sami ladan shayarwar, da ka sami ladan shayarwar a wajena." Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To ku ji yan uwa musulmi, Allah yana buƙata, Allah yana so ka dinga ciyarwa, ka dinga shayarwa. Ina masu niyya alheri? Ina muke? Yawwa. Masu niyya alkhairi, ina muke? Allah ya sa mu a cikin waɗannan. Bari ka ji wani abin sha'awa. Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a majalisarsa. Sai ce, "Man asbaha minkum al-yawma sa'iman, yau cikin ku waye waye gari na azumi?" Faqala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ana ya Rasulullahi, ina azumi." Faqala, sai Annabi ya ce, "Man at'ama minkum al-yawma miskinan, wane ne ya ciyar da miskini yau?" Faqala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Ana ya Rasulullahi." Sai Annabi ya sake cewa, "Man tabi'a minkum al-yawma janaza, wane ne cikin ku yau wanda ya bi jana'iza?" Faqala Abubakar, Abubakar ya ce, "Ana ya Rasulullahi, ni na raka jana'iza kafin zo nan." Faqala, Annabi ya ce, "Man ada minkum al-yawma maridan, waye cikin ku yau ya gaida mara lafiya?" Sayyidina Abubakar ya ce, "Ana ya Rasulullahi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Majtama'at hazihi al-khisal, waɗannan halaye na alkhairi, waɗannan halaye na alkhairi ba su taru ba. Waɗannan halaye na alkhairi, ina son maimaita jama'a, waɗannan halaye na alkhairi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ba su taru ba fi rajulin, a mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya wajabta mar aljanna. To jama'a, ga garaɓasa. Ha?
Wane ne cikin ku yau ya ɗau azumi? Ka ce ga ka. Alhamdulillah ko? To ba sani kai ba mamaki a cikin Allah ya samu wani ya samu biyu ko uku. Wane ne a cikin ku kuma ya ciyar da mutum ya ba shi sadaka? Ina tsammanin muna ciki. Mun ci biyu. Yawwa. Wane ne cikin mu ya raka jana'iza? Mun an yi sa'a za a samu yau. Mana kai? To alhamdulillah, kaga wani ya samu uku. Waye cikin ku ya gaida mara lafiya yau? Za a samu. Ha? To Annabi ya ce waɗannan halaye guda huɗu ba su taru ba a mutum, Allah sai ya wajabta mar aljanna. Allah ka ba mu. Manzo sallallahu alaihi wasallama, hadisin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara mai da, amirul mu'minina, siraju ahlul janna, ya tambayi Annabi ya ce, ayyul a'mali afdal ya Rasulullahi, wani aiki ne mafifici? Sai Annabi ya ce, idkhaluka surura ala mu'minin, ka shigar da farin ciki ga ɗan uwanka mumini. Wataƙila dai ka san abin da yake buƙata ya ko? Ka ƙosar da yunwarsa, au kasauta auratahu, ko ka tufayar da tsiraicinsa, au qadaita lahu hajatan, ko kuma ka biya masa wata buƙata. Wani da Allah ina cikin kaza da kaza, ce me? Ba komai, zo karɓa. A wata ruwaya, ahabbul a'mali, mafificin soyuwa nan ga Allah azza wa jalla, sururun murna, sururun murna da farin ciki, tudkhiluhu ala muslimin, ka shigar da murna da farin ciki akan musulmi, aw takashifu anhu kurbatan, ko ka yaye masa damuwa da ɓacin rai, aw tadrudu anhu ju'an, ko ka kora masa yunwa, ka korar mar da yunwa, aw taqdi anhu dainan, ko ka biya mar bashi. Waɗannan guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana buƙata Allah ya maka wata baiwa, to kai wannan: ka shigar da murna a zuciyar ɗan uwanka, ka toshe masa yunwa, ka biya masa bashi. Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara mar yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, man at'ama mu'minan, wanda ya ciyar da mumini, hatta yushbi'ahu, har ya ƙosar da shi, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa shi a ƙofar aljanna. Ba mai shiga ta wannan ƙofar, ƙofa ce ta masu ciyarwa. Imamu Tabarani ya karɓo wannan hadisi. Ja'far al-Abdi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah azza wa jalla yubahi mala'ikatahu billazina yut'imuna ta'ama. Allah yana alfahari cikin mala'ikunsa ga wanda yake ciyar da abinci. Kana ciyar da abinci, Allah Tabaraka wa ta'ala yana alfahari da ke cikin mala'iku, yana yi maka gafara. Allah kai mana gafara saboda alfarmar Annabi Muhammad. Sai Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, salasun, mutane guda uku ko halaye uku, duk wanda Allah ya arzuta shi da wannan, Allah zai mar tukuici da gidan aljanna. Arrifqu bid da'if, tausayin raunanna, ka tausaya wa raunanna. Wa shafaqatun alal walidaini, iyayenka sun girma, ka tsaya kawai ka kalle su, Allah sarki, ka ga da samari ne kamar kai, yau ga yadda suka zama, sun sha wahalarka, ka ji wani tausayinsu ya shiga zuciyarka. Wa ihsanin ilal mamaluki, da kyautatawa ga bawanka, in ba bawan yanzu sai mu ɗauka wanda yake ƙasa da kai. To ga wasu mutane kuma guda uku, Allah yana musu inuwa ranar alƙiyama. Wasu mutane ne guda uku. Alwudu'u fil makari, alwala zamanin tsananin sanyi, ka taɓa ruwa ka ji kamar kankara. Wal mashyu ila al masajidi, Da tafiya zuwa masallaci fi zulami, cikin duhun dare. Karka ce ya yi nisa, akwai sahabin Annabi Muhammad ta zo jama'a ke ce, ya Rasulullahi, Madina tana da yawan kwari da kaza da kaza da kaza da kaza, ko za ka ban izini in sallah a gida? Annabi ya ce yi sallah a gida. Har ya juya sai Annabi ya ce zo, kana jin kiran sallah? Iqama? Ya ce ina ji. Annabi ya ce ka taho masallaci. Ya kai wa Annabi ƙara ne, akwai macizai da kunami da ƙwari akan hanya. Ya Rasulullahi, yi min izini in sallah gida. Ya ce je ka. Har ya juya sai ya kira, sai ya ce zo, kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Annabi ya ce taho masallaci, ba rangwame. Wal mashi ila al masajid fi dhulal, tafiya zuwa masallaci cikin duhun dare. Wa it'amul ja'i, da ciyar da mayunwaci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son wannan. Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya girmama fuskarsa, ya ce in haɗa mutane min ikhwani, yan uwana, ala sa'in, bisa sa'i guda ɗaya na abinci, ya fi sauƙi a gare ni da in shiga kasuwa in so baiwa in yanta ta. In samu sa'i, malam, ya sa'i yake? Yawa, ɗan mudunnabin nan, sai na Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara mana da, ya ce in haɗa su, in haɗa wannan sa'in a yi abinci, in tara ‘yan uwa mu ci wannan abincin, ya fi in shiga kasuwa in siyo baiwa in mai da ita ya dan Allah. Ɗan uwa musulmi, yana da muhimmanci ga Allah. Mun samu kusan awa ɗaya muna magana akan ciyarwa, muna magana akan ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. Allah ya mana albarka. A daure ko da bayan wata ya ƙare, kafin Allah ya sake dawo da shi, idan an samu dama bayan azumi ya ƙare, mu ci gaba da ciyarwa saboda girman Allah. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, ya rufa mana asiri Allah duniyar mu da lahirar mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء
قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. A nan duk waɗannan surori da wanda muka wuce da na gaba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsarkake zatinsa, fitar masa da ba shi da ɗa, ba abokin tarayya, baya shawara, ba shi da farko ko ƙarshe. Shi ya halicce ka, shi ya san abin da kake yi, ya san na ɓoye kamar yadda ya san na sarari. Shi ba shi ma da gaibin, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un, ba gaibu ma gare shi. Yana ta nuna ma dai in ka ƙi ibadar kai kadai ko ku biyar ko ku 10, to yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da suke sammai da ƙasai, yunazzihuhu, yana tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Lahul mulku wa lahul hamd. Duk abin da ka gani ɗin nan, in ka ga wani babban mutum, Allah ne ya naɗa shi, shi ko ba wanda ya naɗa shi. Kuma godiya, akwai godiya in an baka yau ka ce ka gode, gobe ka tire ba baka ba, jibi ma ka yi zagi an hana ka. A'a, to godiya irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala, godiya ce irin ta har abada, amma ga muminai. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne shi bisa dukkan komai. Babu wani abu wanda Allah ba shi da hannu a kansa, babu shi. Na'am.
هو الذي خلقكم فمنكم
Na basir. Allah Tabaraka wa ta'ala halittar nan tamu gaba ɗaya haka ya so ya gamu. Huwa allazi khalaqakum, shine wannan da ya halice ku. Faminkum, akwai daga cikin ku kafirun, asali a master list na Lauhul Mahfuz, ko da kana sallah in a kafiri za ka mutu sai ka daina sallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa minkum mu'minun, akwai mumini a cikin ku, tsantsan mumini, tun a master list dama mumini ne, ko da ya zo yana fashaka, yana sabo, yana kaza, ina dare ɗaya zai daidaita da Allah ya mutu mumininsa. Jama'a bi hatara, wallahi bi hatara. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yawa ɗayan ku yana aikin yan wuta amma ɗan aljanna ne, tsakaninsa da wuta illa zira'i. Da yawa yana aikin yan aljanna amma ɗan wuta ne, tsakaninsa da aljanna saura zira'i sai ya juya sai wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye mu. Kun ga wannan, saboda haka wa'azi, kai wa'azi, kai zafi, kai wa'azi, kai lallashi, ba zai sa mutum ya ba da gaskiya ba. Duk mai wa'azin duniya malamin sa Annabi Muhammad, amma ya yake fasasa bi zakal khalqi lina wa shiddatan, lina wa shiddatan. Duba Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce ku ce da Fir'auna fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Saboda haka wannan aya mu je mu dinga jujjuya ta dan Allah ya muwa. Fa minkum kafirun tsintsa wa minkum mu'min. To mu yi addu'a irin wannan darare masu albarka, mu ta addu'a Allah ya bar mu cikin littafin nagari, Allah kiyaye mu shiga littafi na marasa kirki saboda albarkacin Alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna ko basir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai ganin kai ma baka, kai ma kake gani, kake da abin security ma ka sa a office ko daki, in wani ya zo daga nesa kana kallon sa, ko rada ta jirgin sama ko wani abu irin na yan security suna kallo, balle kuma gani irin na Allah. Duk abin da kake yi kana koye ka fito fili, ina Allah yana ganin ka. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Masir. Ga wani aiki in akwai wanda zai iya a cikin waɗanda ka riƙe kariya cewa su ne abokan tarayyar Allah, in akwai wanda zai iya to ya zo ya yi. Allah ya ce khalaqa samawati wal arda ko bil haqqi. Allah shi ya halicci sammai da ƙasai kuma da gaskiya, babu gajiya, ba neman taimako, ba neman gudunmawa. Ko wannan rumfar yanzu sai da aka kama wa kafinta ya miƙo min, ya miƙo, kusa ta faɗo, ɗauko min, miƙa, kare wannan kar ta faɗo ƙasa. Kalli sama, kaga dai wannan yanzu ka cire waɗannan filolin guda uku sai ta yi ƙasa. Kalli sama. In kana birni je ka ƙauye, in kana ƙauye a'a hau jirgin sama tafi Rasha ko Ingila ko Amurka, haka take. Je ka Saudi Arabia, Makka ko Madina, haka take. Ita ce ɗin nan dai irin ta garin. Banda Allah waye sai wannan rufin? Ba fila, babu fila. Ta yi wannan rufin ba fila, ga ɗakin nan kuna zubawa, in bai ji rodi sosai ba da siminti da yashi sai zube. Amma kalli sama, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, ga ƙasa nan har yau bata gaji ba. Ai gini ku ɗebo ku gina a kanta tana nan, ku ɗebo ku gina tana nan, ku ɗebo ruwa ku sha ku yi wanka ku zubar tana nan. Ta shi na laki cewa wasawwarakum, kuma ya halice ku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittar ku. Malaka da ɗan adam, ai ja'ala shakal al-adami ahsanul ashkal. Allah ya sanya halittar ɗan adam. Allah mun gode maka. Sirrin Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.